Ta hango shi Dr. Nuhu da folder wanda bata san ko na wane ne ba. Shi Dr. Nuhun da ta ce yana aiki a asibitin Malam Aminu Kano, wanda shi ya yi mata wannan aikin. Ta ce ta gan shi da folder a ƙofar gidan kishiyarta. Da ta buga maka waya, ka ce a naka bayanin da kai ka ce tazarar da take tsakanin ina take ne da inna kake, kuma na biyu baka san shi ba.
Ni ina kasuwa. Dr. Nuhu shi ya mata aiki ba shi ya mata aiki ba, ni ba ban san likitan da ya mata aiki ba.
To.
Ka gane? In dai magana aiki ne, ban san likitan da ya mata aiki ba. Wannan sai dai a tuntuɓi asibiti.
Na'am.
Shi likita wanda da na je aka fito da ita, ka gane ko? Sai ya kira mu ni da ita, ya ɗauke mu kai mu wani ɗaki wanda ba ɗakin haihuwa ba ne. Ina kallon ɗakin haihuwa. Ya zauna akan kujera, ni ma na zauna, ita ma ta zauna. Ka gane? Ya yi mana bayani, ya ce to lokacin da aka yi mata operation, yarinyar da take cikinta ta riga ta fasa mahaifar, ta fito ta sha ko ruwan mahaifa da jini, ta mutu. Ita kuma tana zubar da jini uba. Ya ce to idan ba a yi maza maza an yi aiki don a ceto rayuwarta ba, shi da suka yi aikin ga suka ceto kuma mahaifarta wani abu mai kama a lokacin sai kulle hannunsa guda biyu sai haɗe su. Ka gane? Girman su zai kai kamar ƙwallon giginya, ina da wasu abubuwa a jikinsa haka. Ka gane ko? Kamar kai kai haka a jikinsa. Yace to idan mahaifa ta lalace, yace sukan gyara ta. Mai da ita, yace to amma tata ta riga ta lalace, ta yi condemn. Ka gane ko? Don haka suka cire ta. Yace kuma ko ba a cire ta ba, to ba za ta haihu ba saboda wannan ciwon ya lalata ta, ba ta haihuwa irin wannan ciwon. Saboda haka a nan ne ni ma na san an cire mata mahaifa, ita ma ta sani. Amma ni ba shawara ta ba ta hannu na aji.
Na'am.
Yawwa.
A ina aka yi wannan aikin da har aka cire mahaifa? Wani asibiti ne?
Asibitin Malam Aminu Kano.
Muna kiran Awwal Mai Blouse. Muna kiran Malam Awwal Mai Blouse, tsohon mijin ita wannan baiwar Allah, sunanta?
Maimuna.
Maimuna. Hajiya, an kana waya kana hannunka? Ya wato gashi Allah ya sa abin ya abin nan. Kuma yawwa, min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wuni?
Ina gajiya.
Babu gajiya. Sunana Ordinary Ahmad Isa.
Na'am.
Na ce sunana Ordinary Ahmad Isa.
Ok, Ahmad Isa.
Na'am, daga gidan rediyon Human Rights Radio and Television, na'am.
Na'am.
Sunan shirin Brekete Family Arewa.
Eh, gaskiya ne, na san da wannan.
Yawa, Malam Awwal Mai Bulawus.
Na'am.
A kwanakin baya mun tsaya a wata gaba da yau nake son mu tashi a kai.
Sauran kai da
Da na tambaye ka ko da shi wannan bawan Allah, likitan nan da ka kawo daga Jigawa, menene ka ce sunan shi ma? Likitan da ka kawo daga Jigawa. Wanda ya zo
Ok, sunansa Dr. Jamilu.
Dr. Jamilu.
Yawa.
Dr. Jamilu ka ce kuma yana aiki ne a FMC Jigawa ko?
Na ce dai yana aiki a asibitin Jigawa.
Ok, a asibitin.
Yawa, a asibitin Jigawa, dakta ne.
Madalla. Shi ne ya zo ya koma yana mata wankin ciwo a gida.
Shi fa wankin ciwo a gida ba wai shi ne yake zuwa yake yi.
Na'am.
Asibiti nake kai ta. To ciwon ma lokacin ya kame ya kusa warkewa ne, sai ɗan kama yin wani ruwa.
Na'am.
To cikin dare ne, misalin kamar ƙarfe 9. Ka gane, da rabi. Sai na ce to bari in je in nemo shi tunda shi ma aikinsa ne.
Na'am.
Likita ne cikakke, ya zo yi miki dressing.
Na'am.
Abin da aka yi kenan fa.
To so ɗaya kenan ya mata wannan dressing
Ya zo ya yi mata dressing. Ya zo ya yi mata dressing shi kenan. Ka ji abin da aka yi, amma ba wai daga yin aikin ba ne, duk can asibiti nake kai ta. Duk abin da za a yi asibitin ba da nake.
Ita ɗin ma ba haka ta ce ba, ai.
Yawwa.
Ta ce daga ranar da ta ce ta hango shi Dr. Nuhu Da folder wanda bata san ko na wane ne ba. Shi Dr. Nuhun da ta ce yana aiki a asibitin Malam Aminu Kano, wanda shi ya yi mata wannan aikin. Ta ce ta gan shi da folder a ƙofar gidan kishiyarta. Da ta buga maka waya, ka ce a naka bayanin da kai ka ce tazarar da take tsakanin ina take ne da inna kake, kuma na biyu baka san shi ba.
Ni ina kasuwa. Dr. Nuhu shi ya mata aiki ba shi ya mata aiki ba, ni ba ban san likitan da ya mata aiki ba.
To.
Ka gane? In dai magana aiki ne, ban san likitan da ya mata aiki ba, wannan sai dai a tuntuɓi asibiti.
Na'am.
Amma shi ma likita ne a asibiti.
To.
Ka gane?
To, wane ne wanda ya keɓe ku daga ɗakin da kuke da tare da ita?
Yawwa, to.
Jira mana, magana ce ta fahimta, ka yi haƙuri da Allah.
Ba da karka da ba da ma.
Yawwa. Wani likita ne ya jawo ka da kai da ita daga wannan ɗakin inda kuke da hayaniya ke da yawa, ya maida ku ɗakin da ke kallon wannan ɗakin, sannan ya ce muku to an yi ma matarka aiki kuma an cire mata mahaifa, har ya kwatanta ƙullutun abin da ke cikinta, ka misalta min shi da giginya, ƙwallon giginya da kuma da sauransu. Ya ce dalilin da ya sa aka, ko za ka iya maimaita wannan gurin abin da mutumin nan ya ce muku da ya keɓe, kuma kai da wa da wa ya keɓe ya gaya muku wannan abin?
Yawwa, shi likita, ka gane, ni ban san sunansa ba, ita ce ta ce Dr. Nuhu, ka gane? Yawwa, ita ta faɗi sunan likita, amma dai likita ne.
Shi dai wannan likitan da ya kira ku, eh.
To yawwa, shi likita wanda da na je aka fito da ita, ka gane ko? Sai ya kira mu ni da ita, ya ɗauke mu kai mu wani ɗaki wanda ba ɗakin haihuwa ba ne, yana kallon ɗakin haihuwa. Ya zauna akan kujera, ni ma na zauna, ita ma ta zauna. Ka gane? Ya yi mana bayani, ya ce to lokacin da aka yi mata operation, yarinyar da take cikinta ta riga ta fasa mahaifar, ta fito ta sha ko ruwan mahaifa da jini, ta mutu. Ita kuma tana zubar da jini uba. Ya ce to idan ba a yi maza maza an yi aiki don a ceto rayuwarta ba, shi da suka yi aikin gaggawa suka ceto kuma mahaifarta wani abu mai kama a lokacin sai kulle hannunsa guda biyu sai haɗe su. Ka gane? Girman su zai kai kamar ƙwallon giginya, ina da wasu abubuwa a jikinsa haka. Ka gane ko? Kamar kai kai haka a jikinsa. Yace to idan mahaifa ta lalace, yace sukan gyara ta. Mai da ita, yace to amma tata ta riga ta lalace, ta yi condemn. Ka gane ko? Don haka suka cire ta. Yace kuma ko ba a cire ta ba, to ba za ta haihu ba, saboda wannan ciwon ya lalata ta, ba ta haihuwa irin wannan ciwon. Sai dai ta dinga yin al'ada irin ta mata, kuma akwai barazanar kansa tana shiga. Ka gane? Yawwa, akwai barazanar kansa tana shiga. Haka suka cire. Ka gane?
Eh.
Don haka suka cire mata mahaifa.
Na'am. A wani
Amma ni
Ci gaba, ci gaba.
Yawwa, saboda haka a nan ne ni ma na san an cire mata mahaifa, ita ma ta sani, amma ni ba shawara ta ba ta hannu na aji.
Na'am.
Yawwa.
A ina aka yi wannan aikin da har aka cire mahaifa? Wani asibiti ne?
Asibitin Malam Aminu Kano.
Asibitin Malam Aminu Kano. Ka tabbata ba wani asibitin ne daban ba?
A ba Allah ba. Da zan faɗa abin da ba shi ne
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Yanzu ba komai, ba wani abu ne.
Dalili shine ai in za ka kai da kake Kano can, watakila ka saurari gidajen rediyo da ainihin asibitin suka je suka ainihin musanta abin. Da farko ma a yadda labari ya zo mana, sun ce ba a taɓa yi mata aiki a asibitin ba. To shi ya sa masu sauraronmu da kallonmu, duk abin da muke faɗi nan suna sauraro, wasu na rubutu, wasu likitoci ne, wasu sojoji ne, wasu 'yan sanda ne, wasu DSS ne, kowa yana bibiyan abin nan. Bari ma in gaya maka, akwai babanmu wanda muke alfahari da shi, muke togo da shi a arewa, wanda in dai harka ce ta tsaro, Ta farin kaya wanda za a bi diddigin magana sai an gano ainihin gaskiyan magana. Babanmu Lawal Daura. Shi kanshi yana da ra'ayin a binciko gaskiyar wannan magana.
Wannan yana da kyau.
Banda shi akwai manyan mutane wanda ba za ka tsammanin suna sauraron shirin nan ba, dukka sun kira ni sun ce sai an bi diddigin magana nan, in dai abin da ta faɗi da gaske ne sai an bi mata haƙƙinta.
Gaskiya ne.
Kai ma akwai inda ya kamata a bi maka haƙƙinka, domin a matsayinka na mijinta, ba daduro ba, ba saurayi ba. A zo a yi wa matarka operation wanda ya jibanci a cire mahaifarta, ka ce wai ba a sanar da kai ba, ba ka sa hannu a takarda ba, a sanar da kai ba, sai bayan an cire ake gaya maka. Wai haka ne?
Wannan tabbas ne, haka ne. Ai da ita da ni da ita aka mana bayani, ba ni kaɗai ba.
Eh, a'a, wai yanzu, ai yanzu ta riga ta faɗi tata. Yawwa.
Haka yake, gaskiya ne, haka yake.
Ba ka sa wa hannu a kowane takarda?
Ban sa hannu ba, sai da safe da na zo mu aka ce an yi mata operation, ya iya mace aka ɗauki.
Kwananta nawa asibitin?
Da aka kai ta, na kai har ƙarfe 12 na dare a asibitin. To dare ya kuma wurin da ake tsaya wannan duk matan mutane ne, ba namiji a wurin. To sai na bar mata kanin babana a wurin, ita ce kan mahaifiyata, ka gane? Na ce in wani abu ne to a tuttube ni, tunda unguwarmu baya kawai za ka juya sai unguwarmu, ba wai nesa muke da asibiti ba. Ba da asibitin ba. Sun kai min waya sai yanzu, in kuma wani abu ne wanda za ta gabatar sai ta gabatar, amma already dama na gama.
Na'am.
To ba na je na zauna a gida har wajen ƙarfe 1, to bacci ya ɗauke ni. Da safe da tashi ban ga an kira ni a waya ba. Da na shirya shine na je asibiti, sai ake min wannan bayani, aka bani yarinya, aka bani, na je na binne
Kwananta nawa da kai ta asibitin? Domin ita ta ce a motar makocinku, kamar yadda ka yi ka faɗi, a motar makocinka ne aka kai ta asibiti. Daga nan kai ka ce ka jawo wheelchair aka gungura ta, ita kuma ta ce da ƙafarta da ƙarfinta ba a tagayyare take ba da sauransu.
A wannan ranka da zance kawai take wallahi.
Yawwa, to
Ba haka ba ne, sam ba haka ba ne. Yawwa, ba haka ba ne.
To kwananta nawa kafin a ce maka an cire mata mahaifa? Kwananta nawa asibitin?
Eh, ni abin da nake tunani, saboda ka san abin an daɗe ne.
Yallaɓai.
Ka gane? Ina tunanin kamar dai ko kwana 4 ko 5 dai haka.
Ko kwana 4 ko 5.
Lokacin saboda Ta jigata ne. Ka gane, na je ma wani lokaci ba na samun ganin saboda ba ko shi za a ganta ba.
Na'am.
Ka gane? Yawwa.
Na'am. Kuma in ka je ba a bari ka ganta.
A ai saboda yanayin haihuwa, in mace tana cikin wannan ɗakin, in ta wahala sosai, to ka san ba ko shi take iya tasowa ba.
Na'am.
Amma dai ina zuwa ina duba ta.
Kana zuwa kana duba ta.
Yawwa, kullum sai na je.
A cikin 'yan kwanaki 4, 5 ɗin nan zuwa 6, ka zo ka diba ta kaman so nawa?
Ai ka san abun, ai kullum sai na je ne, ba magana a ce wai ai ba za ka je ba.
Ba ranar da kai fashi kenan.
Ba ranar da bana zuwa. Ai mahaifiyarta ma ta zo, ita ma kullum tana zuwa da safe.
Eh, a'a, naka muke magana, ita ma mahaifiyar zamani.
Ni ma kullum sai na je asibiti, sai na je asibiti, ba ran da bana zuwa.
Shi wani asibiti kake zuwa kullum duba matarka?
Asibitin Malam Aminu Kano.
Madalla. Kuma kullum kake zuwa diba ta? A kullum ɗin da kake zuwa, babu ranar da aka tunkare ka aka ce maka, "Malam, gobe za mu yi ma matarka abin nan aiki kuma za mu cire mata mahaifa"? Babu ran
Ai ka gane?
Eh.
A ran da aka kai ta, washe gari da na je safe ne aka ce mata aiki. Ka gane?
Washe gari.
Eh, ka san ran da aka kai ta, na gaya ma na kai kusan ƙarfe 12 na dare a asibiti.
Na'am.
Ka gane? To washe gari da na dawo da safe shine aka yi mun bayanin cewa an mata, yarinyar da take cikin ta ta mutu. An yi aiki an fito da ita. Ka gane? Shine suka ɗauko mun yarinya, an gyara ta, an sa ta a kwali, an yi komai, aka bani.
Shi waye ya gyara ta?
A likitoci mana a zuri.
Yallaɓai. Na taɓa rasa jariri a asibiti.
Likitoci ba sa gyara maka gawan ɗan jaririnka, kiranka za su yi su ce
Ma'ana ba wai gyaran sutura ba, ma'ana a jikinta da zai ke aka sa ta a kwali aka bani.
Aka baka a kwali, ka tafi ka je ka binne kenan ko?
Eh, na je na kai ta gida aka ganta aka binne ta.
Masha Allah. To sai na maka tambaya, shi wannan Magaji, Dr. Magaji.
Ba fa Magaji ba.
Wane ne?
Ba fa Magaji ba, wanne kake faɗa?
Na Jigawa.
Ok, Dr. Jamilu.
Oh, Dr. Jamilu, ai ka san ba na gurin. Shi wannan Dr. Jamilu, so ɗaya ya mata wankin wannan ciwon ko ya fi so ɗaya?
Gaskiya ina ji so ɗaya ne fa, na gaya maka ciwon ma ya kame fa.
Eh, a
Ka san yanayin larura wata rana. To sai da daddare kama irin da ruwa ruwa haka. Shine sai na je na kira shi ya zo ya mata dressing. Shi ke nan fa magana da
Kai a saninka so nawa ya yi mata wankin ciwo?
Wanke ciwo ba fa wai ciwon ne yake ta abu nan ba.
Eh, wannan ruwa ruwan da wannan ruwa ruwan tunda ba a jikinka bane ba za ka gane azabar da take ciki ba. Dan ruwa ruwa. Yanzu wannan ciwon da kake dan ruwa ruwa, da a ce golayenka ne suka suntuma ruwa ke dan furfutowa, ba za ka ce dan ruwa ruwa ba.
Ai ka gane ko golaye na ne, ai abin da zan iya in je gurin likita, ita ma kuma na kira likita gyara.
Shi ne nake tambayan ka, shi wannan likitan so ɗaya dai a saninka. So ɗaya.
Ni a sani na so ɗaya ne da daddare na kira shi.
Madalla. To ba akwai lokacin da ta ce bayan an gaya muku wannan abin da ta ɗan so ta nemi ta da hankalinta, sai ka ce mata wai ta yi haƙuri, za ka zauna da ita illa masha Allah ko da ba ta haihuwa. An taɓa yin haka tsakaninka da Allah?
Ni tsakanina da Allah ba mai wannan da ita ba.
Madalla. Yawwa. Amma akwai wani abu kusan haka da ya taɓa faruwa wajen kalami?
Kamar yaya?
Wai kaman ka ce wai ko da ba ta haihuwa ba wani abu ba damuwa, maganan saki ba zai biyo baya ba?
Yanzu misali.
Na'am.
Ai shi ka san idan mutum ya samu matsala, dole ne a matsayinka na wanda kuke tare da shi wata ran zaka dinga masa nasiha da ya ka dinga ba shi haƙuri, ko ba haka bane? To sai dai irin wannan yan nasihu kawai.
Na'am, na'am.
Yawwa.
Na'am. To kana da namban Dr. wannan na jiga wannan Dr. Kai. Dr. Kai. Wannan Yawwa, Dr.
Jamilu.
Jamilu, kana da lambar wayarsa?
Eh, sai dai in na koma gida sai in je sai in nema, in kuna buƙata sai a.
To madalla. Bayan tana asibitin da kwana nawa ne ka sanar da mahaifiyarta? Domin ta ce a ranar da kuka je ta ce ka kirawo mahaifiyarta, ka ce a'a saboda da ka san shakuwar da ke tsakaninta da mahaifiyarta, hankalinta zai tashi da sauransu. An yi haka?
Ba a yi haka ba. Abin da yake akwai. A lokacin da take nakuda, ka gane ko? Ni abin da yake gabana in sadar da ita kawai da likita.
Na'am.
Saboda shi ne taimako na farko da zan mata.
Na'am.
Da na kai ta asibiti kuma na sanar da mahaifiyarta tana asibiti.
A ranan?
Ka gani? Eh, da yake to washe gari ko da safe sai gata.
A daren ka sanar da mahaifiyar?
Yau a daren sai da ita kuma washe gari ta zo.
Na'am.
Saboda duk mutumin da bai da lafiya abin da zaka fara yi masa dama kai shi gaban likita. Shine mafi gaskiya.
Na'am.
Idan na ce sai na je na kira babata, babar tana can wata unguwa, ita kuma tana murke su, ai kaga ban yi adalci.
Eh, ƙwarai ba shakka. To ai
amma mafi adalci a fara kai ta wajen likita.
Cewa te kuna asibiti ne ta ce To madalla.
Daga baya kuma wanda za a nema sai a nema.
Kana ji na? Hello, Awal. Hello, Awal. Hello, Awal. Ala Awal, ka yi shiru kuma. Ko ana raɗa ma wani abin ne? Muna tare da Malam Awal kai tsaye, Malam Awal mai bulawus, tsohon mijin ita wannan baiwa Allah. Inda za ku gane shiru yayi, maganganun da ake a gefe duk muna ji. Yawa, ya gane mun gane shi. Malam Awal.
Kuna jin hayaniyar mutane at the background, ma'ana yana jin mu, muna jin shi. To Malam Awal, in ka kintsa sai ka kai mana magana. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, dalilin da yasa nake tambayan shi a ina, wani asibiti, saboda asibitin Malam Aminu Kano ya fito daga bakin shi. To kaga zancen ba a taɓa yi mata aiki ba, akwai wanda ma an ce da aka yi mata aikin ma wai ba a anshi ko kwabo a hannunsu ba. To akwai wanda ya ce shi ya yi imani har ga Allah, asibitin Malam Aminu Kano kuɗin kati wannan in baka da shi ba wanda zai kula ka, in dai ba ka je welfare ba ne. Welfare kuma sai ka rubuta, sai an tara, sai an yi wane ne. Ga hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana jin mu da Awal mai blouse ya ja baki ya yi shiru, kuma Allah ya rufa mana asiri, muna da katin da in za a kai gobe muna da katin da yake a wayanmu. Sunanka?
Sunana Ɗan Baba Jogana.
Na'am.
Daga nan Kano.
Na'am.
Ina yi wa gidan rediyon Brekete Family da talabijin da masu saurari da masu kallo barka da yamma.
Barka da.
Ina yi wa shugaban kamfani Brekete Family, don yanzu ya zama kamfani ba not an ordinary kawai.
Na'am.
Barka da yamma.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi, ita kuma Allah ya bata lafiya.
Allahumma amin.
Na farko, don Allah a tambayan muna Malam Awwal, shin kwananta nawa tana naƙuda?
Na'am.
Da har ta zama, because kamar kawai an faɗa masa naƙudanta ya tashi, aka ɗauko motar maƙocinsa aka zo da ita asibiti. To amma kuma cikin maganansa da ake tambayansa kuma ya nuna
Da Allah, yallaɓai, Jogana yake ko?
Na'am.
Da Allah Kaɗan kashe, muna son don mutane su ji ka da kyau, akwai na'urar da za mu haɗa da muryarka domin abin ya fita da kyau.
Jogana.
Ka riƙe layin, kar ka damu. To shi dai Malam Awal kuna jin shi ya yi shiru, bai kashe wayar ba, bai kuma ce komai ba, kuma za mu sake kiran shi. Saboda haka yanzu shi Malam Awal, mutane ba su gane wannan case ɗin da muke yi ba. Case ne wanda mutane da yawa za su yi bursuna. Case ne da yawa wanda wasu za su rasa ayyukansu. Case ne wanda asirin wasu zai tonu. Case ne wanda ya fi kyasa-kyasai da yawa. Insha Allahu Rabbi ta'ala, mu ba za mu ƙyale ba. Arewan nan da aka raina, mu ba za mu bari ba a rena arewa. Yawwa. Yawwa, yallaɓai, yanzu muna jin ka.
Na ce a tambaya muna shi kwananta nawa ta yi tana
Ka fara da gabatar da kanka tun farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah.
Na bugo daga Kano, suna na Ɗan Baba Jogana.
Na'am.
Ina yi wa Brekete Family barka da yamma. Ina addu'a Ubangiji Allah ya bayyanar da wannan gaskiya da ake ƙoƙarin ta bayyana. Allah ya tabbatar da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba.
Allahumma amin.
Masu ƙoƙari su kwato 'yancinta da sauran 'yanci, Ubangiji Allah shi ma ya kwato musu 'yancinsu.
Amin.
Ubangiji Allah ya kare su da tambayoyin kabari.
Amin.
Yadda suke wannan abin don su zakulo gaskiya a taimaki mai rauni, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama." Ku samar ma mutanen da suke ƙasa sauƙi, Allah da yake sama shi kuma zai kawo muku rahama. To muna ma addu'a Ubangiji Allah ya samar ma rahama.
Allahumma.
Ordinary president.
Na'am.
Na bugo ne dan in ɗan yi tsokaci. Na farko cikin abin da zan fara tsokaci da shi, shekaran jiya tambayan da aka yi masa ya ce kwanansa 3 yana zuwa asibiti bai ganta ba. Amma yau ya tabbatar da duk kwanakin da yana zuwa asibiti ya ganta. So maganan sanan an samu, ya ake faɗa da Hausa, an samu tanakudi.
Na'am.
Can ya faɗi wata magana, yau ya faɗi wata.
Na'am.
Sannan na biyu, a tambayi Malam Awwal.
Kwananta nawa tana naƙuda da har mahaifarta za ta lalace ga baki ɗaya? Saboda cikin maganarsa ya ce an kira shi, naƙudan matarsa ta tashi. Ita cikin maganar ita da kanta ta shiga mota aka kawo ta asibiti, amma shi ya ce bayan ta zo asibiti ya yi amfani da wheelchair, an sa ta wheelchair an tura ta. Yaushe ta zama unconscious, yaushe ta zama bata san halin da take ciki ba har kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5, har na wannan ɗinta ya lalace mahaifarta? Saboda wannan ya dace a kalli wannan maganan tashi. Sannan lokacin da ta kira shi, ta ga Dr. Nuhu a ƙofar gidan kishiyarta. Ta kira shi don ya yi sauri ya zo ya ga Dr. Nuhu da folder a hannunsa. Dama ita ce damuwanta, tunda an ce foldanta ta ɓace a asibiti cikin bayaninta. Amma cikin ansar da ya ba zuwa sai ya ce shi ba zai iya sauri ya zo ba sabida shi bai san Dr. Nuhu ba. Don Allah a tambayan muna shi, yanzu in aka kira shi aka ce masa ga barawo a gidansa, cewa zai ba zai zo ba saboda bai san barawon nan ba? Don Allah a tambaye muna shi wannan tambayoyi.
Za mu tambaye
Eh, don Allah. Za mu ƙara buguwa saboda na san akwai mutane bisa layi suna son su yi magana, mu dan ba da dama.
Na'am.
Insha Allah.
Jama'a, ku tafa ma bawan Allah nan. Yanzu za mu buɗe ku da kuke ɗakin nan namu na shirye-shirye, in akwai masu tambayoyi wanda suke son a tambayi shi tsohon mijinta, sai ya ɗaga hannu, sai a miƙa mishi abin magana. Amma don Allah babu magana maimaita abin da wani ya faɗi, babu ɓata lokacin juna. In ba ka da abin faɗi, don Allah kai shiru, a yi haƙuri a yi shiru. Za mu sake kiran shi wannan bawan Allah. Yanzu gashi ya ci mana minti 24 da saƙon 23. Da kamara za ta iya ɗaukan mun saboda in kafa shaida. Kana da magana? To ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa. Ka ce kana da magana.
Yawwa, wannan wanda yake zai tsokaci wane ne something jogana. Ai asibiti kullum ina zuwa, amma ba dole ne in ganta ba.
Ashe dai kana jin mutum ɗazu.
Eh?
Ashe duk To me yasa kai shiru ana maka magana?
Ai ban kashe waya ba. Eh?
Eh.
Ai sauraron ku nake ai. Ai sauraro nake. Ba sauraron ku nake ba?
To.
Magana muke ko kake sauraro na nake sauraron.
To muna jin ka.
Kuma tambayo kuke min. Kullum ka'ida ne zan je asibiti, amma ba dole ne a ran nan na ganta ba, sai da ta fara samun sauƙi ne na ganta.
Bayan kwana nawa?
Na gane? Ka gani? Bayan kwana 3 ne haka nake ganin ta. Za ka fara fito da ita da na ganta. Ne mata sannu sannu shine ta koma.
Na'am, bayan kwana 3 ko bayan kwana 6?
Wani irin shida kuma?
A'a, tambaya ce na yi maka.
Ran da na fara ganin ta bayan kwana 3 ne aka fito da ita, ta ɗan tattako a hankali, na ganta ne mata sannu ta koma.
To.
Washe gari da muka fito da na dawo da safe, shine likitan ya ja ni da ni da ita saboda ta ɗan samu sauƙi, kai mu wancan ɗakin ya gaya mana wannan abubuwan da na gaya muku. Amma ba wai ai ba na zuwa asibiti ne ko wai sai da ta ko uku na je ba.
Na'am.
Tunda kana da mara lafiya ai dole za ka je, ko ba zai fito ba za ka je asibiti.
To shi wannan bawan Allah ya ce a tambaye ka da ta ce ta ga Dr. Nuhu a ƙofar gidan ɗaya matarka, ƙofar gidan su ɗaya matarka da folder da ta kirawo ka. Ya ce da ka ce kai ba sanin shi kai ba ko da ka zo. Ya ce da ce maka aka yi ɓarawo na gidanka za ka ce ba za ka zo ba tun da ba ka san.
Shi ɓarawo ai ba ya ka san shi ba. Amma wanda za ka ba da shaidar wani abu a kansa ce shi ne ko ba shi ba ne, ai sai ka san mutum.
Wanda har aka cire wa matarka mahaifa, wanda har aka cire wa matarka mahaifa, bai isa ka bar abin da kake yi ba ka taho ka tabbatar da wannan abin.
Ban tabbatar da shi ne cire mata mahaifa ba, saboda ban san likitan da ya cire mata mahaifa ba, ni na danka ta hukumar asibiti.
Wanda kuma cire mata mahaifa a cikin likitoci, ni ban san shi ba.
A wani asibitin?
Amma iya bincika asibitin Malam Aminu Kano. Amma kwa iya bincika komai, an yi record, za a iya samu. Yawwa.
Yawwa.
Ai in ka kai mutum asibiti, ba za ka ce kai za ka nemo likita yi mata aiki ba, haka bane ai.
Ikon Allah.
Yawwa, asibiti suka suna da yawa, an kaje su ne suka san waye zai mata aiki.
To
In ka bi ka'idoji ke shi ne.
Kafin in ƙara maka tambayoyi ɗaya, biyu, uku hannan, in akwai ƙarin bayani ko haske da kake so ka yi shimfiɗa a kai, to ga dama ta samu kai bayani.
Na me kenan?
Ko ma menene?
A ne wannan ƙarin bayanin da na yi na wannan mutumin something Jogana da yake. Kullum dole in kana da patient ka je asibiti, ko za ka gan shi ko ba za ka gan shi ba, dole ne ka je. Ka gani? Yawwa. Lokacin da ya halin kuma ka gan shi, dama ta bayar ka gan shi, kuma fito ma da shi ka gan shi. Yawwa.
To sai ka riƙe layi. Masu kallon masu baƙinmu a ɗakin shirye-shiryen namu suna son su yi maka tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yanzu a gyara.
A gyara.
Yanzu a gyara.
A gyara.
Shi ɗin ma kawai su ɗaya za a yi kawai sai a yi magana.
Ina so a tambaya min Malam Awwalu.
A tambayi Malam Awwalu a ce mishi me?
Akan cewa inda shi ne ya kai case police station, wanda ya riƙe mai wannan case ɗin, police ɗin zai ce bai san sunan wannan police ɗin ba.
To, Yanzu wani bawan Allah, sunanka?
Hello?
Sunana Ahmad Abdullahi Mai Saje.
Yawa, cewa yayi inda case ka kai ƙara, ka kai police station, wanda ke riƙe maka case ɗin, za ka iya cewa baka san sunan wanda yake maka IPO case ɗinka ba?
Ai tsarin asibiti yana da bambanci da tsarin police station.
To, kaji ya baka ansa. To, sai tambaya ta gaba.
Kowanne asibiti, su asibitin Malam Aminu suna da dokoki, suna da ka'idojin su. In ka je kuma wannan ka'ida ita za ka bi. Ba za ka karya musu.
To, kaji ansa. Yawa, to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Sunanka? A gyara.
Sunana Abba Bebeji.
Na Abba Bebeji, to.
Tambaya ta da babana mai sunan mahaifina.
Eh, a ce mishi me?
Idan shi ne misali. Kamar shagon shi na blouse da yake sai da shi a kasuwa.
Kamar shagon shi yake sai da blouse.
Kasuwanci yake sai da blouse a kasuwa. Shin yanzu aka ce yanzu ga blouse din shi kamar na naira miliyan 20 ya bata, kuma ana neman wanda sace wannan kayan. In an kira shi an ce da shi ga kamar ana tunanin kamar wannan mutumin da ya ɗauki kayan zai zo ko ba zai zo ba?
To madalla, tambayar da wani wanda ya ce kai mai sunan baban shi ne ya yi a nan shi ne ya ce a matsayinka na ɗan kasuwa, a ce blouse ɗinka sun ɓace na miliyoyi a kasuwa, sai kana wani guri sai aka kira ka aka ce blouse ɗin nan faɗa suka ɓace, ana kyauta zaton ga ɓarawon da ya saci blouse ɗin nan, za ka zo ko ba za ka zo ba? Za ka garzayo ko ba za ka garzayo ba?
Kayana na san su, shi kuma wancan ban san shi ba. In naga kana zan ce lalle wannan kana ne, wancan ko ban san shi ba.
Wannan
In ana so a gane waye yayi, sai a je asibiti a bincika, za a san komai komai ina record a asibiti ai.
Wai tun da aka cire wa baiwa Allah nan mahaifan nan, wani mataki kwakwara ka ɗauka?
Mataki, ita ta hana ɗau mataki farkon abu.
Ta ce me?
Yawwa, ita ta ce kar a yadda daga wannan magana. Ta ce kuma wallahi ko gidanmu kan ne da na faɗa, kuma ba wanda na gawa. Sai mutum ɗaya. Saboda ma hakan ne yasa da ta warware take yin ciki na tsumma, take sa doguwar riga, kowa ya zo gida sai ganta tana da ciki, ce wancan kin yi ciki? Ce eh, na yi ciki wallahi, kaza kaza, Allah sanya alheri, Allah sanya alheri. Lokacin da ya kamata a ce ta haihu shine ta ce min za ta je ta ɗauko yaro a asibiti. Na ce kake ce, ta ce za ta je ta ɗauko. Muka so ma mu ɗan yi rigima da ita anan, na ba ta je ta ɗauko yaro. Ta zo aka yi suna, aka yi kuma a zuwan ta haihu. Saboda ba ta son farko a san ma an yanke mata wannan mahaifa.
To.
A gane?
Eh, to mun ji ka.
Yawwa.
Akwai tambaya na gaba. Aunty Jessica tana son ta yi tambaya.
Ina so a tambaye shi, ya ce gidan shi da asibitin ba nisa. Kuma ya ce abin ya fara damunta ƙarfe 9:30. Gidan shi da asibitin da gidan shi da gidan abokin shi, wanne fi nisa?
Amma da na so in baki wannan ansar, amma dai bari mu tambaye shi. Ta ce ka ce gidanka, tazarar da ke tsakanin gidanka da asibiti babu nisa. Haka ne?
Mu unguwanmu tana bayan asibiti. Katanga asibiti kawai ta raba mu da asibiti.
Madalla.
Da unguwanmu.
Sai ta ce da tazarar da ke tsakanin gidanka da asibiti da kuma tazarar da ke tsakanin gidanka da gidan abokinka da ka kirawo ya zo ya
Wani aboki na?
Wanda ka kirawo ya me, wanda ya yi allura, wanda ya yi wanki ko wanda ya zo da mota?
Wanda ya zo ya share mata ciwo.
Wanda ya zo ya wanke mata ciwo.
Wanda ya wanke mata ciwo?
Eh, tazara tsakanin gidanka da asibiti da Eh.
Shi ai ɗan unguwanmu ne. Shi ai a unguwanmu yake.
Wanne ne ya fi nisa?
Asibiti ya fi nisa mana.
Asibiti ya fi nisa?
Kwarai kuwa.
Tsakanin gidanka da gidan shi Dr. Jamilu yake?
Shi Dr. Jamilu a unguwarmu yake, asibiti kuma katanga ta raba mu kuma, amma sai ka yi zagaye kafin ka samu ƙofa.
To, madalla.
Ka gane?
Ya ba da ansa, ya ba da ansa. To, ga ɗan hajiya zai yi tambaya.
Yawa, lokacin da aka gaya mashi cewa akwai ciwo a mahaifanta, likita bai gaya mashi cewa akwai wa'inda ya kamata sai sun sani ba kafin a cire mahaifan?
E, wai tambayar da aka yi a nan ita ce, lokacin da aka ce maka akwai ciwon da ke a mahaifarta da za a cire mahaifa, ba a sanar da kai cewan akwai inda ya kamaci ka sa hannu kafin a yi mata aiki ba, ko ba tambaya kenan ba?
Eh, kuma akwai wasu ma mutane da sai sun sani.
Sannan akwai wasu mutane da sai sun sani kafin a yi wannan aikin. Hello?
Abin ne kasa kasa, network ne yake yin dan kasa kasa.
To yanzu bari in sake maimaita tambaya, kana ji na yanzu?
Ina jin ka.
Yawwa, cewa yayi lokacin da aka ce maka akwai ciwo a mahaifarta ko? Wanda za a cire mahaifan nan. Ba a ce maka akwai waɗanda ya kamace su sani kuma su sa hannu kafin a yi wannan aikin ba?
Ni ba a gaya mun tana da ciwo a mahaifarta ba. Ita ma kuma ba a gaya mata tana da ciwo a mahaifarta ba. Ka gane, ran da aka kai ta asibiti, aka zaunar da ita a asibiti. Na zauna har ƙarfe 12 dare. Ka gane, ba a neme ni ba. Ka gane ko? To a cikin dare ne can dare aka yi mata aiki. Amma ba wai kafin a yi ba ne aka ce mun, sai bayan an yi aikin ne da kwanaki shine likita ya kira mu, ya ja mu ni da ita, ya yi mana wannan bayanin da na yi. Ka gane? Yawa, amma wai kafin a yi ba shawara ta ba abinan kowa ba.
To.
Ka gane? Ita ma ba ta sani ba ai. Ita ma a lokacin ne ta sani. Ka gani? Yawa. Ni ma kuma a lokacin na sani.
To, yawa, akwai Amina Ummi a YouTube ta ce, Amina Ummi Yusuf ta ce, "My ordinary," wannan bawan Allah da Turanci ta rubuta amma zan fassara. Wannan bawan Allah da yake maganar an cire wani abu kaman giginya, an nuna mishi giginyar? An nuna maka giginyar?
An nuna wannan babatawa ta gan shi. Kuma a ƙa'idar su dama idan aka nuna wanda yake gun jinya to lab ake tafiya da shi. Dan a lokacin ma ya ce za a tafi da shi Egypt, an da shi mana bayani. Saboda a je a sake bincike a kansa.
Wannan mai kama da giginyar.
Yawwa.
An nuna ma ita kishiyar mamanka?
Ba kishiyar mamata, matar ƙanin mahaifina ne, don ita ta riƙe ni.
Ok, matar ƙanin mahaifinka.
Eh, ita ce kaman babata ne, ka
Kuma gane? An nuna mata ta gani.
Ta gan shi, ita ma kuma ta gan shi sosai.
Na'am. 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 To, da ta ga, ita yanzu tana raye?
Tana raye mana.
Za ka iya taimaka mana da lambar wayarta? Ba yanzu, ba kai tsaye ba, ba kai tsaye ba. Ba kai tsaye ba.
Ok, ba damuwa.
Akwai lambobin da za mu buƙata gurinka. Bayan mun gama jera maka lambobin, sai mu baka Asabar, Lahadi, ka ba mu lambar domin ranar Litinin in Allah ya kai rai za mu kira su mu ji ta bakinsu.
To ba damuwa, ranka ya daɗe.
To madalla, aha, akwai tambaya.
To madalla. Okay, to madalla.
Karka Karka kashe, karka kashe, karka kashe, ba mu gama ba.
Iyayen Maimuna a wani gari suke?
Ya?
Iyayen ita wannan baiwar Allah Maimuna a wani gari suke?
To akwai tambayar da aka yi a nan, aka ce ita wannan tsohuwar mata taka Maimuna, a wani gari iyayenta suke?
To unguwar mu ɗaya.
Unguwar ku ɗaya. Unguwar ku ɗaya.
Unguwar mu ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Unguwar ku ɗaya.
Ƙwarai fa.
To madalla. To lambar da za a kira kai tsaye ita ce 080 33 22 11 49. Lambar da za a kira kai tsaye ita ce 080 33 22 11 49.
Ok, yaushe kenan?
Hello?
Nace
Ka sa kunne, ana kira ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Min wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara muna.
Allahumma amin.
Suna na Idris Abubakar, sarkin makafin Nasara, ina kiran ka daga Nasarawa Local Government.
Na'am, Idris Abubakar, sarkin makafin Nasarawa.
Eh.
Na'am.
Wannan bawan Allah. Hello?
Muna jin ka, Allah shiga wata malam.
To akan kallah illa bai.
Yana kan waya ne mu yi mishi tambaya ko kuma ya kashe?
Yana kan waya, yana kan waya.
Yawa, tambaya da zan mishi, tunda iya ce iyayenta suna anguwansu. Me yasa aka yi mata aiki har aka cire mahaifa, har aka yi komi ba tare da sa hannu ba, ba tare da sa hannun shi ba, da sa hannun iyayen shi ba? Saboda ni kan kaina na taba kai mata na asibiti, asibiti ma ba irin ta Aminu Kano ba, nan Nasarawa Local Government. Da za a yi mata aiki sai da aka zo aka ce min in sa hannu.
Na'am.
Da yarda ta aka yi mata aiki, da yarda ta aka yi mata komi. Da ban yarda ba sai dai a barta, in ma za ta mutu ne ba za a yi mata aiki ba.
Kuma taka matar ba a cire mata mahaifa ba?
A'a, ba cire mata ba, an cire mata ya kawai.
To
Na maku fatan alheri.
Ka tsaya ya baka ansa, sarkin makafi. Malam, ka bashi ansa.
A wannan ba ansa ta bace, ansa likitoci.
To shikenan.
Su likitoci su ya kamata su ba da ansa. Saboda ba aiki na ba ne.
To.
Kuma sarkin makafi.
Allah taimake ka.
Ku rinka kiyaye irin waɗanda kuke ba 'ya'yanku aure. Domin ai in ka lura da yadda yake magana irin kamar ko dai ba komai, mu dai ci gaba da magana, mutane na saurara. Mun gode sarkin makafi, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, na gode, ina muka fatan alheri.
Allahumma amin. To masha Allah. Lambar da za a kira ita ce 080 33 22 11 49. Na'am. Akwai Zainab, na ga tana ta bugowa tun ɗazu. Hello?
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Inda a gyara.
A gyara.
Inda a gyara.
A gyara. Muna jin ki a gurguje don Allah.
Yawwa, tambayan da nake so in yi wa Malam Awwal mai blouse. Ba yanda za a yi a ce ya mata ka auro ta a gaban iyayenta, har naƙuda ya tashi wani nata bai sani ba, har a kai ta asibiti.
Kuma ranga-ranga.
Tiyata. Kuma ba sa hannunka, ba sanin ɗan uwanta.
Kuma a unguwa ɗaya.
Har a cire mata ma'aifa.
Kuma unguwarsu ɗaya.
Lalle kuwa wannan ya bincika, don ni akwai wani misalai da dan ba da.
Bada.
Kamar ni Ina aure a Abuja a cikin Maitama.
Na'am.
Yawwa, to ni da na tashi ina jin alamun naƙuda.
Na'am.
Dan aihu. Ana washe gari dan aihu, mijina sai da ya maida ni har Gombe gaban iyayena.
Na'am.
Sannan kuma ya ce musu shi ya ba da komai da komai a hannunsu su kula da ni. Na aihu kuma aka kira su lami lafiya. Komai sai da ya sa hannu a asibiti aka yi.
Na'am. To ba komai, mun gode.
To ta za a yi aiki ba saninka?
Kuma ya ce unguwarsu ɗaya da iyayen yariyar nan, unguwarsu ɗaya, unguwarsu ɗaya, ko ɗaga waya kai ko kai haba. To shikenan.
Ha ba wannan abun a duba.
Hello.
Tashi lafiya.
Amin summa. Hello.
Assalamu alaikum, my ordinary.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Jira, muna zuwa, muna zuwa.
Okay.
Ko kuma Hajiya Zainab, ki yi haƙuri, bari yana son ya ce wani abu, muna jin ka.
Yawa. Okay, da kace tsohuwar matata, ni na ɗauka wancan kishiyar ta yi.
A'a, wannan har yanzu matarka take?
Ba unguwarmu da ba yi.
To.
Ita tana Sheka ne a yi. Unguwarsu a Sheka take.
To shi kenan. To. To, Hajiya Zainab, muna jin ki.
Salamu alaikum, my ordinary.
Min wa alaikum salam. A gyara. Ka ɗan tashi daga hayaniyan nan mana, malam.
In za mu gyara.
A tsaya dai tukuna, da gangan wani abin ke faruwa. Malam Awal.
Na'am.
Ka ɗan koma daga gefe mana.
Ai, ka san nan ɗin shine fi da wala amfani wannan nan ɗin shine fi fili can cikin kasuwa ba network ne wallahi.
A ka dai matsa.
Ba filin masallaci.
Ka dai matsa da Allah.
Dan hayaniya ce yawa.
Ka dai matsa gefe inda ba hayaniya da Allah. So in muke mu fahimci juna, ka matsa gefe inda babu hayaniya.
Fari ka gane cikin kasuwa akwai hayaniya ko bai kai nan network ba. Amma bari dan matsa gefe.
Yawa, Hajiya Zainab, muna jinki, yana kuma jinki.
Yawa. Ordinary.
Na'am.
Da Allah, a mijin matan nan. Da Allah ina so in gaya mishi. Ita fa ƙarya fure take yi ba ta iya. Kuma tambayan da nake so in yi, lokacin da ta yi cikin nan da wannan abin na cikinta mai kama da giginya, haka cikin ya zauna har ya kai wata 9 ba ta samu matsala ba.
Har ya kai haihuwa? Suna son su ce fibroid ne fa.
Eh, har ta yi ciki da wannan irin fibroid ɗin kuma har ya kai haihuwa.
Hajiya Zainab. Baiwa Allah nan ta yi scanning daban-daban, har kusa da haihuwanta ta yi scanning, ba fibroid.
To, sannan kuma ma, my ordinary, in muka kalli abun nan a fuskar hankali, ba ma wannan ba, ethics na medicine na asibiti, ba yanda za a yi a je a yi maka major operation ba tare da sanin mijinka ba. Yawancin maza ma in ba irin wannan sai kun haɗa da iyaye.
Ba wanda aka sani sai ka ce an tsinto da a bakin hanya. Ko mahaukaci aka ɗauko da ciki aka ɗauko aka ɗauko.
Ni na san wanda za a mata shi 'ya'yansu huɗu da ita, amma wallahi da ta samu matsala za a yi mata operation, sai da aka kira ubanta, sai da ubanta ya yarda. Wani irin asibitin kamar Malam Aminu Kano a ce an cire mahaifa wai ba a saka hannu ba? Wannan wa suka ɗauka, daƙiƙi ko jahili ko mahaukaci?
Karki manta akwai zan kai shi wani wata gabar inda matar ta ba da labarin cewan shi Dr. Jamilu wanda ya zo wankin ciwo, yanda ya ga ciwon ya ce ɗinkin gawa, har yake ce mishi ya ɗauki mataki, amma zan tambaye shi haka ya faru ko hakan bai faru ba, domin
Gaskiya ni ban sani ba wallahi. Bai faru ba, ni dai san ban san lokacin da ya
Yake yi bakin magana a waya. An riga an kai makurya ne fa.
Karki damu.
Da gangan yake yin wannan shirin. In ka lura a sama sama ma yake ansa magana.
Karki damu. Maryam, Zainab.
Na'am.
Wallahi waɗanda za su yi bursuna a kan case ɗin nan suna da yawa. Waɗanda za su rasa ayyukansu suna da yawa.
Bayan ka.
Yawwa.
Ni na ji program ɗin da suke cewa wai ta samu taɓin hankali. Nace ba dole ta samu taɓin hankali ba tun da yake an je
Ina ma ta samu taɓin hankali? Na ce miki akan wannan case ɗin wasu 'yan jarida a arewa za su koyi aikin jarida, ko kuma mu za mu koya a hannunsu.
Wallahi sosai, Ordinary, wannan magana haka take. Ina tare da kai 100%, kuma ni ina bayan ta. Baiwa Allah, ki yi haƙuri, kin samu 'yan uwa. Mu nan duk duniya ba wanda ya kai mu yawan dangi. Kin shigo dangi.
To shikenan, mun gode, Hajiya Zainab.
To my Ordinary, yau.
Hello?
Hello, na jin ka.
Eh, ba kai ba, akwai wani akan layi. Hello? Wa alaikum salam. Wane ne?
Dan Baba Jogana ne ya ƙara kira.
To.
Don Allah a yi haƙuri da ni. Amma dai still magana ta, asibitin Malam Aminu Kano asibiti ce ta gwamnati, amma ba ta da bambanci da ta kuɗi. Kwanakin da ta yi da aikin da aka fara yi mata na CS, na cire mata ɗan da ta haifa. Da aikin da aka yi mata na cire mahaifanta. Da kwanakin da ta yi asibiti, wa ya biya bills ɗin? Shi ya biya kuɗin ko kuma wani ya biya masa?
In kuma ya biya, in kuma ya biya, nawa ya biya? Kan Malam Awal.
Nawa ya biya?
Malam Awal.
Ina jin ka.
Yawa, da kwanakin da ta yi asibiti, da karɓan haihuwa da aka yi, da aikin da aka yi mata na cire mahaifa, wane ne ya biya kuɗin asibitin?
Ba su CS an biya kuɗi.
A tsaya da karka damu, yallaɓai, ka dai riƙe layi. Wane ne ya biya kuɗin asibitin?
Ni na biya kuɗi.
Nawa ka biya?
Gaskiya na manta, saboda abun ya ɗau tsawon shekara 13.
Baka ma tuna nawa ka biya ba?
Ban tuna ba, gaskiya ba zan iya tuna ba.
Oh Allah.
Saboda abun ya ɗau tsawon lokaci.
Ye?
Abun ya ɗau tsawon lokaci, shekara 13
Bayan CS ya biya kuɗi ko kuma kafin a yi CS?
Kafin a yi CS ɗin ne ka biya ko bayan an yi CS ɗin ne ka biya?
An ba da wani abu kuma daga ƙarshe bayan an gama aka ba da wani abu.
Nawa aka bada, tunda har ka tana?
Na gaya ma na manta wallahi, wannan gaskiya na manta, amma idan aka je aka yi bincike asibiti, ai duk komai na nan in detail. A je asibiti a yi binciken maganar nan. Shine saboda ni ba kowane abu asibiti zan yi ansa magana asibiti ba.
Jogana.
Saboda ni ba ma'aikacin asibiti ba ne.
Na'am, ranka daɗe.
Akwai waɗanda suka ce min asibiti ma sun ce ba a anshi kuɗi a hannunta ba. Gaba ɗaya aikin da aka yi mata. Akwai kuma
Ai ko shi duk bayani ne da na shekaran jiya da na yau, babu inda ya maganan kuɗi. Kuma maganan kuɗi yana da muhimmanci a asibiti, babu inda za a manta, babu inda za a yi mantuwa da maganan kuɗi.
Ni abin na ba da mamaki, amma zai tuna fa idan hannu ya idan aka damƙe shi, duk abubuwan da ya mance zai tuna su in Allah ya yarda.
Muna rubuta, muna bibiya, kuma zai gani, saboda ba wai jaki aka kawo asibiti ba, mutum ne da ake sa ran ya haifi abin da al'umma za ta amfana. Shi mace ce wadda ake sa ran ta haifi abin da al'umma za su amfana, ita ce aka kawo asibiti, kuma ita ce aka cire ma mahaifa. So ba yadda za a yi ka kawo mace asibiti za ta haihuwa, ba a yi zancen bills na biyan kuɗi ba, ka biya sannan a cire ta, sannan in wani abu ya biyo daga baya kuma za a sake faɗa ma, kuma za ka sake biya.
Wai Allah
Amma zancen ya manta, sam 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 babu. Ko kyauta aka yi masa ko kuma bai biya ya biya
ko kuma akwai haɗin baki tsakanin shi da likitan, an sace mata mahaifa an saida.
Yanzu ba wannan ba za mu faɗi wannan magana.
A'a, ni wannan ina ƙarasa bayani ne, ba mun ce mun tabbatar da haka ba. Allah shiga wata malam, kana ji na?
Yawwa. Ai duk abin da yake faɗa is recorded. It's recorded, kuma muna bi ɗaya bayan ɗaya. Saboda wannan abin mai muhimmanci ne, ba wai kawai dabba ce da ba ta da amfani aka kawo.
Ka san misalin da zan iya maka da namiji ya gane abin da aka yi ma baiwa Allah nan? Kaman saurayi ne lafiyan shi lau, a je a yi mishi dandaka.
Shi ne.
Ita ma dandake ta aka yi kenan.
Ai ba bambanci.
Yawwa. Sannan wai a ce
Kuma da ƙarshe kuma aka yi watsi da ita.
Kana ji ba, yallaɓai?
Ina ji sa.
Mahaukaciya aka ɗauka a bakin hanya, Wasu azalumai sun mata ciki. Da aka kai ta asibiti za a yi mata aiki, waɗanda suka kawo ta su aka sa ka sa hannu, aka yi bidiyon su, aka ɗauki hotonsu, sannan aka yi mata aiki. Mahaukaciya kenan wadda ba ta da kowa, ba a san 'yan uwanta ba, balle wannan da ka auro ta auren sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode.
Wannan gurin na kalla yanzu na ga kusan 60 to 70% na wanda suke zaune a nan studio din masu aure ne. Duk wanda yake nan zuwa nan, wanda yake zaune nan ya san yadda lalura asibiti take. Ba wata lalura da ake yi asibiti da baki ba takarda. Laluran asibiti tun farko za a baka kati, kuma in an baka kati za a faɗa ma inda za ka je. Ba wani likita zai cire mahaifa sai bayan kwana 3, sannan ya zo ya ma bayanin an cire ma mahaifa ga dalili. Yanzu ni da nake maganan nan, Dan Baba Jogana, an cire min spleen, saifa ake ce mata da Hausa. Kuma ba a cire min ita ba sai da na sa hannu, na kira yan uwana suka sa hannu, sannan aka cire min ita. Yanzu haka ba ni da spleen.
Allah sarki.
To babu abin da za a yi asibiti da baki a ce sai bayan an gama sannan a zo a yi zancen takarda. Asibiti ba a yi.
Balle babban asibiti kamar asibitin Malam Aminu Kano. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu bibiyan mu, muna nan muna sauraron ku. Alo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinki, sunanki kuma daga ina?
Sunana Hajiya Saratu.
Daga ina?
Daga Kaduna.
Na'am, muna jinki, yana jinki.
Yawwa, ranka daɗe, ina da tambaya guda uku.
Na'am.
Nake so a Malam Awal mai blouse.
Malam Awal, a tsaya. Malam Awal, kana jinta?
Eh. Na ɗaya.
A tsaya, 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 Hajiya. Tsaya, tsaya, tsaya. Malam Awal, kana jin muryar baiwa Allah nan da take magana?
Ina ji kasa kasa.
To yanzu Hajiya ki magana, zai ji shi sama sama yanzu.
To yana ji na yanzu?
Kana jin ta yanzu?
Ina ji.
Yawwa.
Yawwa, ranka daɗe, ya ce na farko da aka yi aiki doctor ya kira shi ɗakin mai kallon ɗakin mata. Ya faɗa mishi an mata aiki. An
Shi da ita, shi da ita, shi da ita.
Lokacin da ya faɗa mishi, shi bai faɗi sunan
To ka bari ta gama magana mana. Ehe.
Na?
Ki gama magana.
Yawwa, lokacin da ya faɗa mishi, ai dole zai faɗa mishi ni ne dottowa ne wanda na yi wancan aiki. Idan kuma wani ya aiko shi ya faɗa mishi, zai ce dottowa ne shi ya aiko ni in faɗa maka.
Yawwa.
An faɗa mu an cire ma matarka mahaifa. Na ɗaya kenan, ranka daɗe. Na
A'a, tsaya, tsaya. Ya ba da ansan wannan sai ki tambaya ta biyu.
To ba damuwa, ranka daɗe.
Shi likitan da ya gaya muku wannan abin cewa an cire mata mahaifa ya gabatar da kanshi?
Wannan ansar asibiti za a je.
A kai malam, kaka kawo karkare na mana wayo. Da ya zo ya maka magana ya gabatar da kanshi, ya ce ni ne daktawa ne?
Ta gaya muku ai sunansa. Ba ta
A'a, kai ka ce ai ka kusan
Ni ban san wanda ya aiki ba, amma ita ta faɗi sunansa, ni ban san wanda ya aiki.
Eh, to mun ji ba shi bane, amma shi wanda ya Hajiya
Ni ban ce ba shi bane, amma ni ban san wanda ya mata aiki.
To mu mun ce ba shi bane. Wanda ya zo ya maka wannan bayanin, me ya sunan shi?
Yayi mana bayani da ni da ita yi mana.
Eh, wanda ya muku wannan bayanin, me ya sunan shi?
Yawwa. Ni wallahi ban san sunansa.
Kuma bai gaya maka sunan shi ba?
Yawwa, bai gaya mana sunan.
Kuma kai baka tambayi sunan shi ba?
Mu da kai mu dai bayani ne mana.
A'a, kuma kai baka tambayi sunan shi ba?
Wannan asibiti za a je, ai komai
A'a, kai baka tambayi sunan shi ba?
Ya zan ansa tambayar abin da yake a cikin asibiti? Ni ba ma'aikacin
Ka tambayi sunan shi ko baka tambayi sunan shi ba?
Wannan ne an je asibiti za a samu waye. Komai yana record.
A'a, tambayan sunan nashi sai asibiti ne za su ansa? Ka tambayi sunan shi?
Komai ai ba komai a rubuce ki, ai duk wanda ma aiki ai za a fito da
Ka a'a, ba mu ce shi yayi aikin ba fa. Wannan dai da yake
ba magana shi ba. Ko ma waye yayi, idan aka je ai za a ga record din abin da aka yi. Kaga akwai a tambayar da ai ba ni zan iya ansa ta ba, sai dai asibiti za su ansa.
Malam Awal. Malam Awal.
Ni zan ansa iya abin da na sani ne, yalla.
Shi ne muke gaya maka.
Iya abin da na sani, yawwa.
Mutumin nan
Akwai abin da Dole sai likita ne zai faɗi, kuma asibitin an je, kuma asibiti za ta yi.
Malam Awal.
Na'am.
Idan baka bi a hankali ba, a hannun jami'an tsaro za ka yi wannan bayanin. Ka rufa ma kanka asiri. Tambaya ce muka yi, ba muna zargin ka ba ne. Mutum ya keɓe ku ɗaki kai da matarka, ya ce muku an cire mata mahaifa. Sai muka tambaye ka, ka tambayi sunan shi ko baka tambayi sunan shi ba? Ka ce asibiti.
Ita ta gaya, ita ta gaya.
A'a, rabu da abin da ta gaya mana, yanzu da kai muke magana. Da kai.
Ni gaskiya ba tambayi sunansa ba lokacin.
Shi kenan, tambaya kenan. Hajiya, sai tambaya ki ta gaba.
To, tambaya na na biyu, ranka ya daɗe. Matan nan ta ce ta taɓa haihuwa, ba wannan ba ne na farko.
Yeah. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Yawwa, a ƙa'idan haihuwa mu muna haihuwa, iyaye suna haihuwa, ita ma mamarta ta haife ta. Kuma kowa san wa haihuwa. Ko da da shekara 9 za ta koma haihuwa, daidai a ce bata isa haihuwa ba kenan ko? To, ko da da shekara 9 aka ce za ta haihu, dole ne uwarta za ta zo ta diba ta, ta tsaya da ita. Balle uwarta ta san haihuwa, ta san meye haihuwa, kuma matan nan ta taɓa haihuwa ɗaya, biyu, uku a bayani na baya. Sannan kuma awon da take yi da scanning da take yi bai kawo wani alama akwai wani matsala a wajen haihuwarta ba. Balle a ce saboda matsalar nan kada maman nan ta ji hankalinta ya tashi. Sannan Dalilin da mamanta tana unguwa, ka je ka kawo wani na fannin ka bayan ita ga nata.
Eh fa.
Wanda duk wanda zai so ta, mamanta ta fi son ta fiye da wani.
Wato, Hajiya.
Na'am.
Muna fa kan ina hotunan scanning da ta yi gabaki ɗaya. Ranar Litinin Allah ya kai mu da rai, za mu nuna duniya ta gani. Ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Da ta zo nan garin ma sai da muka tura ta ta yi scanning daban-daban guda biyu. Scanning na biyun ma da yake ba ta da kuɗi, fashewa ta yi da kuka a bakin gate, ta rasa yadda za ta yi. Maryam ma'aikaciya ta, ɗiyata Maryam Baka. Ita ta zo ba ta yi shawara da kowa ba, ta yi ƙurun ta tura mata kuɗi ta je ta yi wannan scanning ɗin. To, saboda haka Hajiya, ku bibiyi maganan nan, kun ga wannan magana da kuke gani a hankali, ƙarshen ta za mu gano ainihin ƙungiyar mutanen da suke haɗa baki da likitoci suna sace mahaifa.
Ranka daɗe, wannan ai gaskiya a bayyane yake. Sannan magana na uku, ita matan yarinyan ai Maimunatu ta faɗi cewa an manta ba a yi magana cewa ko da aka hidda yarinyan ba a kira 'yan uwanta suka ga yarinya ba, shi kaɗai ya je rufe yarinya. A bayanin ta yi baya.
Na'am.
Haka ta ce.
A taƙaice
Ta ce 'yan uwanta ma ba su ga bebin ba. Shi kaɗai suka je suka rufe bebi.
To, Malam Awwal da ya kashe layi, ya sauka a layi, ya gudu.
Dole a nuna mishi appendix aka ɗebe mishi, balle abu kamar giginya.
Hajiya.
Na'am.
Malam Awwal ya ɗauka mu ma daƙiƙai ne irin 'yan uwan shi. Har yana kwatanta mana giginya mai ƙaya-ƙaya. To, ko goruba, ko goruba ka
Kuma duk scanning bai nuna ba, duk scanning da aka yi
Eh, bai nuna ba. Sannan har jariri ya girma ya kai haihuwa. Haba malam. Cikin bai zube ba.
Sannan kai da ka ban ƙaunan mamanka, wai mamarka, duk abin da ke nan a kira, bata kira ka ba har gari ya waye, har aka yi tiyata, har sai da ka zo asibiti za a faɗa maka an yi tiyata. Bata faɗa maka duk za a yi wa'annan abubuwa Amma akwai rainin hankali.
bayan kwana 3. Kar ki damu. Duk jami'an tsaro suna sauraron wannan shirin. Likitoci suna sauraron wannan shirin. A hankali, a hankali za mu, yanzu dai ya kashe waya ya gudu. Kuma za mu sake kiran shi.
Bai da abin cewa ne.
Aikin
Ai, wa'annan tambayoyi, na?
In kin lura ma daga baya ya koma yana rashin kunya ne. To, na ƙi biye mishi ne. Yana min magana yana gatsau. To, babu komai. In ruwa ya ƙare ma ɗan kada sai bundun-bundun.
Ba shakka.
Yawwa, yawwa.
To, ai ya riga an zo hannu. Ubangiji Allah ya ƙara mu da ire-iren su, tona musu asiri.
Allahumma amin. Kuma Amin, mun gode.
Allah ya ƙara muku daraja ɗaukaka.
Ku tafa ma Hajiya. Amin. To, amin. Muna son mu tabbatar da A wannan shekarar da aka yi wannan aikin, asibitin Malam Aminu Kano suna da wani likita mai suna Dr. Nura, Dr. Nuhu? In suna da shi, a wani ɓangaren ya yi aiki? In ya yi aiki, a dai a nemo mana duty roster na ranan koko na satin. Dr. Nuhu, eh? Dr. Nuhu ko? Dr. Nuhu ya zo aiki ko bai zo ba? Sannan Dr. Nuhu yana cikin waɗanda suka yi mata aiki ko ba haka ba? Sannan meye dalilin ta je wanki na farko foldan ta lafiya lau, ta je na biyu babu folda, na uku bayan ta gan shi ɗin nan sannan aka ga folda, amma folda ya zama kusan an tampering, an tattaba shi?